Rayuwata.
Masu sauraro, barkanmu da warhaka, sannan mu da arzikin sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin Rayuwata. Aisha Shehu Kabara ce da kanan sashen Hausa na Radio France International RFI ke cewa barkanmu da warhaka. Bisa al'ada, yau take ranar jin ra'ayoyin wasu daga cikin ku masu saurare kan wasu muhimman batutuwa da shirin ya gabatar muku a cikin wannan mako.
Rayuwata.
A maudu'i na farko, shirin Rayuwata ya yada zango ne a jamhuriyar Nijar tare da yin duba kan yadda mutane da ke rayuwa a cikin manyan birane ke tunawa da al'adarsu ko kuma ɗabi'un al'adunsu ko kuma ɗabi'un ƙabilarsu a lokacin da suka shirya bikin aure don nuna matasansu yadda suka rayu a cikin ƙabilarsu. Kun ji mu da Amina Mummuni wadda ke gudanar da wannan al'ada a lokacin aure.
To ni da yake ubana na Gaya ne, an yi al'adu na mutanen Gaya. Tunda can muna wani koko da ake ce mishi komandi, bayan shi kuma akwai wani tuwon labshi da ake yi, shi ma bai da tsauri ƙwarai, da ake ce mishi lakati. Sai a gama shi da miyar guro da kihi, kihi wanda ya kusan bushe, wannan shi ake dakawa a yi shi.
Malama ta farko, gabatar da kanki tare da bayyana ra'ayinki.
Assalamu alaikum gidan rediyo Orange, mai magana Sa'a Adamu. Lalle dangance da hanna ko kuma in ce shirin al'adunmu idan akwai aure da matasa ke yi na jamhuriyar Nijar. Kowace ƙabila tamu da annan Nijar, in akwai aure ana sauran kwana 2 ko sa lalle ko ranar sa lalle, wasu na yi, wasu ana gobe aure suke yi. Gaskiya abin birgewa na. Me yasa muka ga haka? Saboda abu na da al'adarka, kowace ƙabila da ke nan Nijar kowa ya san al'adar shi. Dangance da haka kuma idan ka tashi yara matasa masu tashi a daidai wanga lokacin, kowa ya san kuma al'ada ta yi. Ko karatu ya ɗauke ka ka tai waje, ka san al'adarka. Lalle akwai kashe kuɗi, amma ko kashe kuɗin suna sun ka tara.
Naku Hassan Albasari Abu Affan Angon Fatima da ke nan cikin garin Potiskum, jihar Yobe a tarayyar Najeriya. To a hakikanin gaskiya tabbas wannan ta'ada ko in ce al'ada, yanayin da yadda aka gabatar da aure ko kuma kafin ma gabatar da aure, to tabbas akwai samari da 'yan mata wadda suke wannan gabatar da ta'ada na Fulani Day ko kuma ƙauyawa Day. To tabbas wasu dai za ka ga cewa sun yi shiga irin ta Fulani ɗin, wasu kuma ka ga sun yi shiga irin ta Hausawa ko kuma ta bare-bare. To amma a gefe guda kuma wani lokaci gaskiya abin da ke gudana ɗin ya sha bamban da al'ada ko ta malam Bahaushe ko kuma ta malam ɗan Fulani ko kuma ta malam Babarbare. Duba da za ga cewa irin wasu abubuwa da ake gabatarwa a wani za ga cewa ana gabatar da wani shaye-shaye ne haka, wani abu dai wadda gaskiya idan dai ka kalli abin kare ba zai ci ba.
A maudu'i na biyu, shirin Rayuwata ya kalli irin ƙalubale da samun tangarɗa da matan da suka yi karatu mai zurfi ke fuskanta wajen gudanar da gidajen aurensu, domin wasu daga cikinsu na nuna mazajensu wayewa irin ta boko, wanda hakan ke zama tashin hankali tunda ya saba wa al'ada da kuma yadda suka gina rayuwarsu ta aure. Dangane da batun kun ji mu da matashiya kuma ma'aikaciya Hajiya Amina Abubakar.
In dai kana da wayewa da kuma ilimi, zan ce ka riga ka gama komi daidai gwargwado. Akwai wayewa, wani irin wayewa na daban wanda ba za ka iya ɗauko shi ka haɗa shi da ilimi ba, wanda wasu suke taking wani part akan irin wayewansu. Akwai kuma wayewa ta irin masu ilimi daidai gwargwado wanda za su iya ta su irin wayar da mutane akan ilimin da Allah ya ba su.
Me ra'ayi ta gaba gare ki?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To su ɗiya mata abin da yake sa su su yi zurfin karatu, an suka yi zurfin karatun wannan su zuwa ga mazajensu kenan, su maza suna gani sun girma, sun kamar sun tsufa a dandali, shine yake sawa suna musu kamar misalin walakanci haka nan ne. Ni dai yanzu a gani na mace kawai in ta kai shekara 20 zuwa da uku kawai maza an saka mata ta lokacin ana son ta kawai ta yi armi, amma ba ka tsaya ba kana jera shekaru shine yake sawa. Mai magana Malama Lawar Idi daga nan Bandi, Jamhuriyar Nijar, ƙasar Magariya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Gidan rediyon France, barkanmu da warhaka. Sannunku da ƙoƙari, sannunku da ƙoƙari, Allah ya taimaka. To, a game da cewa zurfin ilimi yakan hana mata su yi wa mazajensu biyayya. Eh to, sai mu ce eh akwai hakan.
A wani ɓangare, amma gaskiya wani ɓangaren duk ilimin da mace ta yi ba zai hana ta ta yi wa mijinta biyayya ba. Saboda ai ana amfani ne da ilimi saboda mutum ya san zaman rayuwa da sauran dai abubuwan da zai tafiyar da rayuwan shi, shine amfanin ilimin. To ban ga amfanin duk mace ta yi ilimi a ce kuma miji ba zai iya ya tanƙwara ta ba. Yiwuwa da ita ma uwa za ta zama, ba za ta so a ce ‘yarta ta yi irin wannan halin ba, a ce ‘yarta ta yi zurfin ilimi ya hana miji ya tanƙwarar da ita. Kirana a nan shine ba wai don mace ta yi ilimi sai ta ce miji bai isa ya tanƙwara ta ba, hakan ba daidai ba ne. Ya kamata duk zurfin ilimin mace to ta zama mai biyayya a game da mijinta, kuma ta yi amfani da iliminta, hakan shi zai fi cancanta. Fatana Allah ya sa mu gane, Allah ya shirye mu gabaki ɗaya. A tashi lafiya, mai magana Ramatu daga Lagos.
Filin rayuwata, sunana Ibrahim mai wankin hula a garin Maigodi a Kimba, jihar Neja, memba amurai matasan Afirka reshen jihar Neja. Hakikanin gaskiya ya kamata a ce mace wadda Allah ya hukunci ta samu mijin aure, to ta yi wa mijinta biyayya 100% sabida rahamarta da kuma azabarta tana ƙarƙashin mijinta. Samun rahamarta shine ladabi da biyayya a wajen mijinta. Azabar ta samu kuma ya kasance rashin ladabi da biyayya a wajen mijinta. To shi kaɗai ne zai sa ta samu tsira rayuwarta duniyarta da lahirarta. Da fatan Ubangiji Allah ka shirya mana zuri'a kuma mata da ke ɗakunan mazajensu. Ubangiji Allah ka ba su ikon yin biyayya, waɗanda kuma ba su da auren Allah ka zaɓa musu nagari.
A maudu'i na ƙarshe, shirin ya yi kome ne zuwa jamhuriyar Nijar tare da yin duba akan yadda aka gudanar da bikin ranar mata ta Nijar wanda ke gudana a duk ranar 13 ga watan Mayu na kowace shekara. A wannan shekara bikin shine karo na 34. Kun ji mu da Madan Kako Fatima, shugabar ƙungiyar matan CONGAFEN.
Ranar farin ciki ce tun da rana ce yadda aka hiddo wanda mata kamar a ce kwalliya ta biya kuɗin sabulu, tun da dai mun nema kuma mun samu. To shi yasa ko kuke ga dukka lokaci in ya kai, tun da gwamnati ya keɓe mana wannan rana ta zama 13 Mai journée nationale, tun da akwai ita international tun lokacin da aka je forum ɗin Beijing, nan ne zance ya taso.
Malama ta gaba, muna tare.
Mai magana Malama Ramatu Isaka daga nan babban birnin Yamai, mamba ta masu kira da saurare na rediyo ne. Shirin rayuwa ta. To bisa ga sallar mata da suke yi, su dai ne ke sallar suna. Mutanen karkara ba su san ko mutanen babban birnin ba su san ko da akwai matan karkara ba. Gaskiya ba su san akwai su ba. Su dai ne ke kiɗin su, suke rawar su. Matan karkara suna can da wahalar su, sai icce su ɗauko ruwa su yo su suka su yo menene, babu abin da suke gyara musu nan dai kanun su suke gyara ma. Shirin da suke cewa sallan mata, sallan mata, gaskiya matan karkara in an bi ta su a tambaye su abin da matan babban birni sun ka gyara musu, komi ba su gyara musu ba. Sunan suka kiɗin suke rawarsu babban birni ba. Birane birane waɗanda suke cewa suna sallan mata menene menene, suna sallar su amma ba da matan karkara ba fa. Matan karkara babu abin da ake yi da su.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina muku fatan alkhairi da fatan an waye gare lafiya. Suna na Balaraba mai kemis Kinkinau, Kaduna, Najeriya. Gaskiya wannan maudu'i yayi na jinjina ma matan jamhuriyar Nijar da suke so su ƙara bunƙasa Nijar. To haka ake so su ba garin su goyon baya 100% domin ci gaban gari da ci gaban matan jamhuriyar Nijar.
Assalamu alaikum, filin rayuwa ta, mai magana garin Nasko Gangam, baban Fatima, haɗin gwiwa da Mamman Abdullahi ɗan Nijar, Alhaji Didi Gangan da Abubuwan Dasko Gangan. Dangane da ƙorafin da mata kai na taimakon abubuwa tare da ayyukansu, to gaskiya ba mu ga su ba kuma sun yi daidai, sai dai muna kira duk wanda abin ya shaha to ya dibe su da irin rahama.
Assalamu alaikum. Da farko suna na Mamma Abdullahi Kaka. Hirar rayuwa ta, to kamar ga taron da an kai na mata Niger wanda an ka tara su an ce an yi raye-raye. To mu dai abinda mun ka sani lokacin Tanja, Allah ya ji kai ne, ya aka tara mata aka yi musu huɗuba, sannan a ba su tallahi, a ba su awaki matan karkara, sannan na birni a ba su jari su yi sana'a. Amma yanzu kaga wanga hukumomi sai dai su tar da mata a yi raye-raye. To ina amfanin.
Masu saurare, ko akwai wata matsala ta daban da ke ci muku tuwo a ƙwarya da kuke buƙatar ƙarin bayani a kai? Lamba kenan da za ku tuntuɓe mu a kai.
+234.
908 88 88 990.
Madalla, da haka muka kawo ƙarshen shirin na wannan rana, sai kuma wani lokacin idan mai duka ya kai mu. A madadin sashen Hausa na Radio France International RFI da ku masu saurare, Aisha Shehu Kabara na gabatar nake mana fatan alkhairi.